الله الرحمن الرحيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين سيدنا ونبينا مولانا محمد وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
السلام ورحمة الله وبركاته.
Dan ba manta ba, muna cikin Kitabul Hudud, babu haddin zina ko zani. Yana bayani akan littafi da aka yi domin hukunci akan haddodi, laifin da mutum ya aikata ya isa a tsayin masa da haddi. To akwai babobi a ciki, muna cikin babun farko a ciki, shine babu haddin zani, babun haddin wanda ya aikata alfasha ta zina. Allah Ubangiji ya kare mu.
وعن أبي هريرة قال.
Mun gama wato hadisi na 4 ko na 50 a ciki ko na 49, za mu tashi hadisi na 50. A cikin wannan babi an karɓo hadisi daga Sayyidina Abu Huraira, Allah ya ƙare yadda a gare shi.
قال.
Abu Huraira ya ce,
سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول.
na ji Annabi sallallahu alaihi wasallama yana cewa,
إذا زنت أمة أحدكم.
idan baiwa kuyanga ɗayanku ta aikata alfasha ta hanyar yin zina,
فتبين زناها.
Zinarta ta fito a fili,
فليجلدها الحد.
To yi mata bulala bulala ta haddi, yi mata bulala bulalar haddi, shine yi mata bulala 50, shine yi mata bulala 50, kamar yadda Allah tabaraka ta'ala ya faɗa, fa iza usinna fa in ataina bi fahishatin fa alaihinna nisfu ma alal muhsanat min al azabi. So da haka Allah tabaraka ta'ala ya shar'anta idan baiwa ta aikata alfasha ko bawa ya aikata alfasha alhali suna da aure, shine fa'iza uhsinna, kaga sun zama muhsinai. Kuma Allah ya ce fa in ataina, sai suka zo bi fahishatin da alfasha. Alfashar ana nufin wannan mummunar ɗabi'a ta zina, kaga Qur'ani ko bayyana ta bai ba. To sai a musu rabin azabar da za a yi wa wanda yake muhsini ɗa ba bawa ba. To wanda yake muhsini ɗa ba bawa ba, in ya aikata alfasha irin wannan, Allah tabaraka ta'ala ya ce me? A jefe shi, a jefe shi. To su kuma ba a yin rabin jifa, sai ga to sai musu rabin bulala 100 ɗin nan a maimakon haddi. Mai ata jaldar din sai a musu rabin ta.
ولا يثرب عليها.
Kada ka tozartar da ita, ka wulaƙanta ta dan ta aikata wannan alfasha.
نعم. ثم إن زنت.
To in kawai a mata hukunci, kai mata bulala 50, idan ta ƙara aikata alfashar,
فليجلدها الحد.
sai ya ƙare mata bulalar 50, kaga sau biyu kenan.
نعم. ولا يثرب عليها.
Shi ma nan kada ya wofintar da ita, ya dinga wulaƙanta ta yana kyararta.
نعم.
Mutuniyar banza, mazinaciya, fajira, ba a yin haka.
نعم. ثم إن زنت.
Wannan fara magana akan bawanka, to ya kuma ɗa? Yasa dan ɗa ya aikata alfasha ko yayi wani aikin kaba'ira, ba so ake mutane su guje shi su sa hantararsa ba, so ake a dawo da shi kan hanya. Shi yasa iyaye idan yaro ya fanɗare, a ce an ɗauke hannu an rabu da shi, kuskure ne.
نعم.
A jawo shi a jiki, a riƙa zuwa masallaci da shi, a riƙa zuwa ɗaurin aure da shi, a riƙa tafiya kasuwa da shi, a engaging ɗinsa da wasu abubuwa, kuma a nuna ana ƙaunarsa. To wannan sai ta bashi kwanciyar hankali da nutsuwa cewa danginsa ba wofintar da shi suka yi ba. Amma galibi yanzu da yara sun fara maraici, shikenan kuma sai abin da Allah ya yi. Da babansu ya mutu ko uwar ba ta gidan, aka samu rashin kulawa, to shikenan sun samu hanyar da za su lalace, ‘ya'ya maza ko ‘ya'ya mata, sai wanda Allah ya kiyaye. Yasa iyaye a daina wofintar da ‘ya'ya, ko kuma dangi a daina wofintar da ‘ya'ya wanda suke da cikin dangin, a riƙa jawo su ana nuna cewa su ma ‘ya'ya ne, ko da sun lalace ana kwantar musu da hankali, ana jawo su jiki, kuma ana yi musu abubuwan da ransu zai farin ciki. To sai a yi maganin su, sai a yi maganin. Yasa ake kafa wani abu da ake ce masa guiding and counseling. Dole ne a samu uba da uwa da kuma family, wani babba a family, wanda da Laraba suna da irin wani shake cewa shehul kabilati, shine kamar a ce dagaci ko mai unguwa, wanda shi yake da iko akan wannan mutanen yankin. Komai zai iya shiga gidanka yi maka maslaha da 'ya'yanka da komai cikin mutuntaka. To sai aka cire wannan yanzu a cikin al'adar, babu wannan a gida a family kaf, sai ka rasa mutum ɗaya da zai ce a yi ko a bari in ba kuɗi gare shi ba.
In ko yana da kuɗi, duk kuskuren da ya babu wanda ya sai masa magana, ko uwarsa ba za ta iya hana shi ba, saboda yana da abun duniya. Kaga ai lalacewa ta zo mana. Saboda haka ba haka ake ba. Annabi ya ce bai wakka kar ka wofinta ta, kakka wulaƙanta ta, kakka kyare ta.
نعم. ثم إن زنت الثالثة
Amma in ta ƙara yin alfasha karo na uku,
فتبين زناها
zinar ta fito a fili aka gani,
فليبعها ولو بحبل من شعر.
annabi ya ce sai da ita koda da igiya ɗaya ce ta gashi, saboda a nuna mai wulakantar ta da cewa ita ba kawai bace. Kaga abu biyu ko uku za mu ɗan tsokata a cikin hadisin. Na farko cewa duk bawan da ya aikata alfasha, in dai bawa ne, ba wajibi ba ne sai an kai shi wurin alƙali ya tsayin masa da haddi. Shi ne bawan ya iya tsayin masa da haddi, saɓanin duk wani haddi da ka sani ba wanda ya isa ya tsaye da shi in ba sarki ba ko alƙali. Malam mai zaƙaƙi, lamiyatin zaƙaƙi, ai yana faɗa ko ya ce haddun zinan qatlun wa qisasun, sai da ya kawo wajen abubuwa guda 10, sai ya ce waɗannan ba wanda ya isa ya hukunci a kansu, ko da kai da aka aikata wa abin, sai alƙali.
نعم.
To amma ban da bawa, bawa ubangijinsa yana da iko in ya so ya ɗau hukunci a kansa don ya maganta wannan aikin ba tare da ya kai gaban alƙali ba. Sannan in dai bawa ne ya aikata alfasha ta zina, ko da yana da aure, to ba a kashe shi ba, sai dai a yi masa wannan bulala. Sannan in ya sake yi, a sake masa karo na me na biyu. In ya yi karo na uku, annabi ce to a rabu da shi, saboda ai shaidan ne a tare da shi, shaidan ne a tare da shi. To in yayi sai annabi ce to sai ka rabu da shi, ka sai da shi. Rabuwa da shi wannan wajibi ne a yadda nassin hadisin ya ce, in ya sake yin ta uku to a rabu da shi wajibi ne. Amma Malikawa sai suka ce a annabi sallama da ya ce falyabiha ba yana nufin umarni lil wujub ba, yana nufin lil ikhtiyar, lil khiyar, zaɓi ne aka baka, in ka ga dama ka sai da shi, amma siyarwar kakka sai da shi da kuɗi da daraja, ka sai da shi a wulaƙance.
نعم.
An fahimta? Ko ka ba da kyautarsa a wulaƙance, ko kai wani abu wanda zai nuna cewa dai wannan bawan ba mutumin kirki ba ne. Shine abin da ake nufi, shine ma'anar ka sai da shi ko da da igiya ne ta gashi, ka sai da aka tufka ta da gashi, ka sai da ita saboda rashin muhimmancinsa. To wannan hadisin yana nuna haka, amma Malikawa suka ce ba lallai sai an sai da shi ba, wajibi ba ne. Kaga a nan sun fahimci cewa umarnin da manzon Allah ya ba na wajibi ba ne. Akwai umarnin da manzon sallama in yayi ba ma yana nufin a aikata abun ba ne ba. Malamai ma sai su haɗu ce kai kan wanda ma ya sake yi. Ilimin usulul fiqh shi yake bambanta wannan. In abu manzon Allah ya aikata to yana nufin mustahabi, in ya aikata yana nufin wato mandubi sai ai. Akwai kuma in ya aikata ma abun ake kan ma a yi shi ko da a hukunci ne.
نعم.
Kamar gashi nan ya zo manzo sallama ya ce in mutum ya sha giya sau ɗaya a yi masa hukunci, in ya sake ta biyu a yi masa hukunci, in ya yi ta uku a kashe shi. Ɗan giya in yi na ɗaya a dake shi, in yi na biyu in yi na uku aka ce to a kashe shi. Amma ɗin malamin musulunci suka ce a'a, wannan hukuncin annabi ya yi shi haka yake, amma ba a zartar da shi ba.
نعم.
Wannan wani abu suka kalla suka yi bayani akan irin wannan. Shi yasa shi ilimi idan baka sani ba to tambayi wanda ya sani. Man alima hujjatun ala man lam ya'lam wala taqafu ma laysa laka bihi ilmu. Duk abin da ilimin ka bai je wajen ba, in ka ji wani ya faɗi sama da wannan ilimin to kwanta ka nema a wajensa. Wa qul rabbi zidni ilma. Ya aka yi bayani na ilimi, ba na bayani na molanka ko tunani ba. Shi ilimi ba wai ƙwaƙwalwa ce kawai take sauwara shi ba.
نعم.
A'a, naƙaltarsa ake daga hadisi da Qur'ani. In ka kai matsayin istinbadi sai kai. Amma da ka faɗi wata magana shikenan jahili yana zaune a teburin mai shayi sai ka ji yana cewa me, ai malam wani bai da kaza, ai malam wani bai da kaza. Ka ji faɗan Allah. Har wani mana cewa Imam Malikun ma shi ma mazaje ne zai iya faɗa abin da ba haka ba. To Imam Malikun in ya faɗa, kai kuma fa? Shi Imam, ai Imam Malik kuma da ya faɗi wannan maganar ra'ayinsa ya faɗa. Ya subhanallah. To Imam Malik ya faɗi ra'ayinsa, kai kuma fa yanzu ne kake so ka faɗa? Har ka kai matsayin da a addini zaka faɗi naka ra'ayi? Kaga da alamar rashin kunya ta zo, rashin ladabi ya zo, rashin da'a ta zo.
Saboda kullum ilimi ka tambaya, in masu kuɗi suna magana, ya ce wannan abin yanzu turo mun akan ɗin ka, zan turo ma biliyan 1. Cikin minti 1 in ya tap tap ya tura, sai ka ga biliyan 1, ce to shikenan Alhaji, gobe ka tura a ɗauki kayan. Kai kana nan in na ce turo min 10,000 ba za ta zo ba, sai ka ƙaryata mai biliyan 1 nan ka ce ƙarya ne wannan abin da aka yi. Ba a yin haka a kasuwanci? Na siya miliyan 500, na siya biliyan 1, kuma yanzu zan tura muku kuɗin ku in Allah yarda. Yanzu nan za ka ji kwat an tura, kai ko kana nan 10,000 ka rasa samun ta a hannunka, yanzu sai ka ce mai biliyan 1 nan ƙarya yake yi, abin da ya faɗa ba daidai ba ne ba, ba wanda ya isa ya cinikin biliyan 1 a yau, ƙarya ne wannan abin da ya faɗa, babu shi, ba wani sahabi da aka taɓa rawaito ya cinikin biliyan 1. Saboda Allah. To abu a warware a fili, sai mutum daga ɗaukar matsalar duniya yana ɗaukar ta wai a matsayin matsala ce ta addini ko ta karatu. Kai ba malami ba ne, ban malamai su magana, bar malamai su magana. Da ni da kai duk ba mu isa malinta ba, kawai ɗalibai ne na malamai da muke saurara mu ji abin da suka faɗa, mu ma mu zo mu faɗa, ko mu karanta abin da mu gani ba, mu je mu tambaye su ya kaza, sai ya yi mana bayani. Dan kar mu faɗa wani ya ji ya je ya aiki da wannan abin ya zama hujja kuma akan mu ranar alkiyama. Yasa Imamu Ja'far Sadiq yake cewa an riƙe alƙawari daga malamai irin yadda aka riƙe alƙawari daga annabawa. Wallahi yadda Allah sai ya tambayi annabi akan jama'arsa da yadda ya kula da su, haka zai tambayi duk malami mai fatawa yayi da al'ummarsa. Za ga ba wani abun burgewa ba ne ba. In malami ya yi nutso a cikin ilimi, ya shiga kogin ilimi, ya ɗago kai ya gani, ya ga mutane, ya feso abin da ya zuƙo, to kai da baka shiga cikin ruwan ba, baka san zurfin ruwan ba, bai kamata ka karyata shi ba. Kawai nemi malami da yake daidai shi ya bayani akan wannan abu, shikenan sai ka bas karab da masana ne wanda za su yi saɓani a tsakaninsu. Yasa Imam Malik abin da suka kalla suka ce ga yadda za a yi, to su fahimtar su ce da addini da Qur'ani da hadisin manzon Allah ta ba su dama suka faɗi wannan hukuncin. Yasa a daina raina malamai. Har Imam Malik da mutum yana cewa Imam Malik ma ai fahimtar su ce wannan. Wai shi zai faɗi Imam Malik mun biki zahiri, kai ne kake da dama zaka faɗa wai Imam Malik, Imam Malik ma ai fahimtar sa ce ya faɗa. To kai kuma a gidan wa da wanda uban ka ba a san shi a addini ba, wataƙila kai kaɗai ko aka sani, kai ma ɗin takaratun shaida ne, ba haƙiƙar ilimin ba ne da in an rufe baka isa ka zo da abun ba. Karatun benci shi za ka yi wa irin wayannan su Imam Malik ɗin, wai istidraki kake. Subhanallah. Malam zahaban nasu wa tarakan nasu nasu. Malamai sun tafi sun bar jahilai suna ta molanka da ɗalibai. Allah ya kare mu. Yasa dai al-ilmu ma ukhiza min afwahir rijal. Shi ilimi wanda aka karɓa daga bakin malamai. Yawwa, wanda aka karɓe shi a gun malamai shine ilimi. Allah ya saka musu da alkhairi. Shi yasa wannan hadisi yana nuna mana cewa a iya yin haddi ga bawa amma rabin haddin. Sannan kuma in naka ne ba lallai sai ka kai shi gaban alƙali ba. Idan yayi na ɗaya alfasha ta biyu yayi ta uku, annabi ya ce ka rabu da shi, ka rabu da shi. Na'am.
متفق عليه.
Buhari da Muslim suka fitar da wannan hadisin.
وهذا لفظ مسلم.
Wannan lafazin Imamu Muslim ne ma.
وعن علي قال.
Hadisi na biyu daga Sayyidina Ali, Allah ya ƙara da gare Sayyidina Ali ya ce,
قال رسول الله صلى الله عليه
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce,
أقيموا الحدود على ما ملكت أيمانكم.
Kun ji ba? Ko kwa iya tsayi da haddi akan bayinku. In bawanka ya aikata alfasha to ka iya tsayin masa da haddi, in ji Sayyidina Ali. Wannan hadisi ne mauqufi a wajen Sayyidina Ali.
نعم.
Wanda kuma dama wannan ai gashi can an faɗa ko manzo sallama ya ce ku yi masa fajliduhu ko falyajlidil hadda, kai masa. In an je a ƙarshe ya ce in ya sake yi sai manzo sallama ce fa biha, ka sai da ita. To a ƙarshe an baka umarni ka aikata. Sai Sayyidina Ali sai ce to wanda bawansa ya aikata alfasha ya iya tsaye da haddi akan wannan bawan.
نعم. رواه أبو داود.
Imam Abu Dawud ya fitar da wannan hadisin.
وهو في مسلم موقوف.
Amma a wajen riwayar Muslim mawqufi ne, hadisi ne mawqufi wanda ya tsaya kan Sayyidina Ali, Allah ya kare da gare shi.
وعن عمران بن حصين رضي الله عنه.
An karɓo daga Imran bin Husayn, Allah ya ƙare da gare shi.
أن امرأة من جهينة.
Cewa wata mace daga Banu Juhaina wadda ake kiranta Gamidiya, ita ce Gamidiya, rashin bayyana ta hadisin bai cutar da hadisin ba.
أتت النبي صلى الله عليه وسلم.
Ta zo wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallama.
وهي حبلى من الزنا.
Ta samu ciki da babu aure a cikinsa, ta yi ciki da rashin aure.
نعم. فقالت.
Sai Gamidiya take cewa, Ya ma'aikin Allah, na yi abin da ya sabauta min haddi a kaina.
يا نبي الله. أصبت حدا. فأقمه علي.
Ka tsayan min da haddin ya Rasulullahi, a tsayan min da haddi, na cancanci tsayi da haddi.
نعم.
To a tsayan min da haddin.
نعم. فدعا رسول الله صلى الله عليه وسلم وليها.
Manzo Allah sallama sai ce waye waliyinta, a kirawo shi.
فقال.
Sai aka kirawo shi, da ya zo sai annabi ya ce da shi, Je ka ka kula da ita.
أحسن إليها. نعم.
Je ka ka kyautata mata. Kaga don ta aikata wannan abun bai sar yadda matsayinta a matsayinta na ne na mutum ba. Sai a mutunta ta a matsayinta, ba a dinga wulaƙanta ta ana tozartar da ita ba. Ita ta kawo kanta, ta yi itirafi da bakinta. Manzo Allah fa za ka ji fa bai fa nemi ta kawo shaida ba.
نعم.
Saboda me? Al-iqraru ne aula min ash-shuhudi. Ka gani, al-iqraru aula min ash-shuhudi. Kai iqrari ya ba ce an kawo shaida ta tsaya akan ka, iqrarin ka yafi shaidun da za a kawo. Manzo sallama sai kira mai ita ya ce to kai ne waliyin ta, ya ce to je ka kula da ita har ta haihu kuma a kyautata mata.
فإذا وضعت فأتني بها.
Idan ta haife abin da ke cikinta a zo da ita.
نعم. فأمر بها.
Fafa'ala, sai ko ya je ya tafi da ita, ya kula da ita har ta haihu.
نعم. فأمر بها.
Manzo Allah da ya kawo ta sai ya dawo da ita wajen manzo Allah sallama, sai manzo Allah ya yi umarni.
نعم. فشكت عليها ثيابها.
Ya ce a ɗaure mata zaninta, a ɗaure mata jikinta don kada ta yi tsaraici.
نعم.
A halin da za a kashe mace aka ce ta rufe tsaraicin kan wani ya gani, ya kuma mu yanzu da suke tabarruji akan titi, matar aure da bazawara da ya budurwa, kana tafiya ba abin da baka gani na jikinta, ba ta nan akan titi tana fito da komai nata, da halittar da Allah ya mata, duk wani lungu a jikinta sai ta fito da shi. Amma manzala da aka zo za a cewa a shaddat fashukkat alaiha siyabuha, a ɗaure mata mayafinta, a ɗaure tufafinta, kada wajen jifa ta faɗi ya sanya ta yi tsaraici, wani ya ga tsaraicinta. A wannan lokacin Allah ba zai yafe ba, haddi ba za a yi mata. To ku kuma yaya yanzu mata da kuke gasan bayyana tsaraici?
ثم أمر بها فرجمت.
Manzo Allah sallallahu alaihi ya ce to kuma da aka ɗaure mata zanin sai manzo Allah ya ce to aje a jefe ta, aje a jefe ta.
ثم صلى عليها.
Ka ji kyakkyawan hali na annabi dan ya nuna maka mutuntakar ɗan adam. Da aka jefe ta ta mutu, sai manzo Allah ya ce a kawo ta kuma yi mata sallah. Sallallahu alaihi wasallam. To To sai na Umaru tafiyar da sairin da zuciyar ba irin ta annabi bace.
فقال عمر.
In shi ne yadda ta yi Allah wannan laifin har aka kashe ta, ina Umar ba zai iya kula ta ba. Sai na Umar sai ga manzo Allah ya ce a kawo ta kuma yi mata sallah, sai ya kasa jurewa, sai ya ce ya Rasulullahi,
أتصلي عليها يا نبي الله وقد زنت؟
Yanzu kai zaka tsaya kai mata sallah bayan wannan alfashar da ta aikata? Kai zaka tsaya kai mata sallah bayan wannan alfashar da ta aikata ya Rasulullahi?
فقال.
Sai annabi ya ce,
لقد تابت توبة لو قسمت بين 70 من أهل المدينة لوسعتهم.
La haula wala quwwata illa billah. Annabi ya ce Umar, me zai hana ba zan mata sallah ba? Wannan tuban da ta yi wa Allah, tuban da ta yi wa Allah yanzu da za a raba tuban ga mutum 70 a cikin mutan Madina sai ya yalwace su yayi saura. A bawa kowa tuba ɗaya a cikin tuban da ta yi, a raba ladan tuban mutum 70 ya ishe su je gaban Allah lafiya su shiga aljanna. Mutum 70 mutanen Madina ya ce ya ishe su su je lahira su shiga aljanna. La hawla wala quwwata illa billah.
نعم. وهل وجدت أفضل من أن جادت بنفسها لله تعالى؟
Yanzu Akwai abin da ya fi da ta zo ta yi fansar ranta ga Allah. Ta san fa kashe ta za a yi, amma ta zo ta ce ta amince, ta yadda a ɗaukan mata haddi ya Rasulullahi, kuma aka ɗaukan mata haddi aka kashe ta. To yanzu akwai daraja da tafi wannan? Ta yi wa Allah fansar rayuwarta. Ai ko ya kamata mu ma mu girmama gawarta. Ashe duk sanda aka yi wa mutum haddi, to zunubin ya sauka a kansa. Shi haddi yana goge me wannan zunubin da mutum ya aikata, domin da bai goge ba da annabi bai tsaya ne akan gawarta ba. Sannan a lura da wani abu, wai da ta zo ta ce ta aikata alfasha, annabi ya ce da wa kuka yi? Ko ya nemo wanda suka aikata? Ita da ta yi itirafi ita kaɗai aka yi wa, wancan babu ruwan shari'a da shi. Wancan ba ruwan shari'a da shi. Ita kaɗai ta aikata, ta zo ta yi ikirari da bakinta, ba a ce a nemo wanda suka yi aikata zinar ba. Ba ruwan wancan. Da Allah an fahimta? So ita shari'a ba so take yi sai an yi haddin ba. Yasa wanda ya ɓuya ya ƙi bayyana ba cewa kai sai an zaƙulo shi ba. Kaga ai da dole sai an tambaya waye miki. Sannan mu fahimta a cikin hadisin da ta zo da cikin, annabi bai yarda an ne an kashe ta ba a sannan ya ce da ita ne ta je sai ta haife. A ruwayar Tirmizi cewa ma yayi da ta haife sai da ta yaye yaron, sai da ta shayar ta yaye, sannan ta dawo da shi yana cin gurasa ko waina, sannan manzo Allah ya umarni ce a je a jefe ta. Sannan kuma meye laifin shi dan nata wanda ta haifa? Yanzu wannan dan zai gaje ta. Yasa shi dan zina yana gadon uwar amma bai gadon uban. Idan mace ta taɓa yin aure ta haifi ɗa, an fahimta? To sai wannan ɗan da ta haifa kuma sai Allah ya kaddara ta rabu da uban, kaddara ta fito da ita, sai kuma yanzu ta zo ta yi wani ciki a waje wanda bai da uba na shari'a, sai ta haifi wani yara. To yanzu wannan da ta haifa da wancan da ta haifa ne umman juna ne. Yadda wancan mai uban zai gaje ta, shi ma wannan da bai da uba na shari'a zai gaji uwar. Yadda wancan mai uban zai gaji wannan mara uban, to haka wannan mara uban in wancan ta kama gado zai gaje shi a matsayin lu'umminsa. An fahimta? Saboda waladu zina ba ruwansa, ba ruwansa. Sannan da wani zai zo ya yi itirafi shi ya yi mata cikin har ta haihu, a duban shari'a wannan ɗan ba nasa ba ne. A duban shari'a wannan ɗan ba nasa ba ne, ba gado shi da wannan ɗan. Ko da an je an yi DNA ake cewa ko? A yi DNA, to shari'a ba ta san cewa ɗansa ba ne, ba ta sani ba. Saboda haka ba gado tsakaninsa da wannan ɗan. Kuma da a ce zai auri uwar daga baya, wannan ɗan dai ba za a yi ilhaƙinsa a cikin ‘ya'yansa da zuriyarsa ba, ba zuriyarsa ba ne, ko ya fi kowa kama da shi.
Ba za a rubuta sunansa ba.
Har abada yana nan da uwarsa. Idan kuma ‘yan biyu ne aka haifa, cikin da ta yi ba na aure ba sai ta haifi ‘yan biyu, to su ‘yan biyun shaƙiƙai ne. Su shaƙiƙai ne su a tsakaninsu. Komai wanda wannan zai gaji wannan, wannan da ‘ya'yan wannan da ‘ya'yan wannan, ɗan uwa da ɗan ƙani, haka za su yi ta rayuwa. Ba shaƙiƙai ne in ‘yan biyu ne, shaƙiƙai ne. Da ciki ta sake yi daban, ta sake sai zamanto ne lu'ummai. Amma in tare aka haife su to shaƙiƙan juna ne. Akwai gado mai ƙarfi ya ratsa a tsakaninsu. Sannan ba a ce a wulaƙanta su ba, ba a ce a tozarta su ba, ba a ce a kai dan wato tausayi irin na Shehu Ahmad Tijjani cewa yayi shi wasu suna kyamata ƴaƴan zina, sai ce ai in ɗan zina Allah ya sa ya ba Allah ya tsaya ga addinin Allah, duk abin da ɗa na hakika yake samu zai samu a gurin Allah. Saboda shi babu ruwansa, bai san san da aka yi ba, bai san ya aka yi ba, me ya laifinsa. Kar mutum ya zama jahili irin ta Mutanabbi ya ce haza ma janahu abi wa ummi. Shi a jikin kabarinsa abin da ya rubuta kenan. Shi bai taɓa aure ba, ya ce ba zai yi aure ba, ba zai haifi ɗa ba dan kai ya jaza wa ɗan bala'in da ɗan ya jaza masa. Wasu kan ce Abul Ala'i ne al-Ma'arri.
Kawai sai ya rubuta ya ce in ya mutu ga wasiyarsa a jikin kabarinsa, haza ma janahu abi wa ummi. Duk rayuwar da ya shiga to uwar da uban ne suka jaza masa. To amma dai a shari'ance shi ɗan zina ba wani hukunci da ake cewa za a yi masa ko a ɗauki mataki a kansa ko a kore shi ko a wulaƙanta shi, ba a yi. Da yawa da za ga wani wannan ƙaryoyin sun tafa faruwa. To amma galibi sai uban kuma ya dawo ya auri uwar, sai a ce a yi shiru. To sai uban ya mutu an zo rabon gado, kunne ya girma kaka, to sai ka ji an ɗago magana cewa ai shi da shi aka zo gidan ba ɗan gidan ba ne. Musamman an yi tsawon rai da an ya ce wallahi ba ɗan gidan ba ne, ai kan ai auren wance da wannan aka haife shi aka yi rufa rufa ya zama ɗa, to ko shi ne babban ɗa a gida. Da a baya ana yin irin wayannan abubuwan. To dai babu kyau, babu kyau, ba yadda za a iya ci gado kuma babu abin da ya halatta a gare shi.
رواه مسلم.
Wannan hadisi Imamu Muslim, Allah ya kare da gare shi, shi ya fitar da wannan hadisin. Sannan ko da a ce mutum ta tuba din, tunda ai zuwan da ta gurin manzo Allah ta ce ai mata haddi dan ta ne, dan ta tuba ne, tana ganin abin da ta ba daidai ba ne, to ba zai sa a ce an yafe mata wannan haddin ba. Dole sai an ne, sai an tsayan mata da shi haddin. Sannan a wanda a ruwayar da Muslim shi kuma ya rawaita a ƙarshe, tun daga shi rawahu Muslim, a ruwayar Muslim cewa ya hafara laha hufran, sai aka haƙa mata rami. Daga nan manzo Allah ya ce a ɗaure mata mayafinta, sai Malikawa suka fahimci in za a yi wa mace haddi a yi mata a zaune, kan mata tashi tsaye dan kan zanin nata ya kwanci. To a yi mata haddinta a tsaye a zaune, namiji a yi masa haddi a tsaye, amma mace a yi mata haddi a zaune. A wata ruwayar nan ta Musulun ma manzo Allah sai ce aka yi mata rami har ya zo daidai kirjinta, to sai aka jefe ta a haka, kaga da an suturce mai tsaraicin nata, iyakan da ragowar jikin shi aka yi ta jifa har Allah ya kai ƙarshen ajalinta. To haka ake yi mazinaci. Na tabbata da ana yin hukuncin da an rage ɓanna. Mutum ya tabbatar aka kama shi ba za a ƙyale shi ba sai an masa wannan, to da la tabbata har da Allah ba zai bari a kama shi ba. To alhamdulillah ko to mu kwana nan, Allah ya ba mu fahimta, Allah ya gyara zukatanmu, Allah Ubangiji ka tsare mu, Allah ka tsare mu saboda Annabi sallallahu alaihi wasallama, Allah ya kare mu, Allah ya kare zuriyar mu, Allah ya kare al'ummar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala
سيدنا محمد والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Alhamdulillah. Na.
بسم الله الرحمن الرحيم.
To Bismillahir rahmanir rahim. Na za ta shi. To.
وإذا ارتحل في أول وقت الصلاة الأولى.
To idan matafi ya tashi daga inda yake a farkon wakacin sallar farko,
نعم. جماعة حينئذ.
to a wannan wakacin sai ya haɗa sallah. A wannan wakacin sai ya haɗa sallah. Ya tashi a lokacin sallar azahar, wadda da azahar da la'asar suna da tarayya a cikin lokaci ko? To kuma idan ya tashi ba inda zai samu masauki sai bayan rana ta faɗi, saboda halin tsoro ko rashin wato ainihin aminci a cikin hanyar, ko wani abu da zai hana shi tsayawa ya sallah. Yanzu an tashi ƙarfe 1 ba za a ƙara tsayawa ba sai 7 na yamma, saboda halin tsoro ko saboda rashin nutsuwa ko ayari za su tafi su bar shi. To babu laifi yanzu ya yi sallar azahar ɗinsa da la'asar a farkon lokacin azahar. Da Allah an fahimta? Sai in ya tabbatar ba za a tsaya ba. Amma yanzu daga mutum ya fito daga Sabon Gari za a tafi Abba, sai gana ta bugo waya, wayan za mu tashi za mu yi azahar da la'asar 12 fa da rabi ma ya azahar da la'asar, ya tabbata aka je Kaduna sai an tsaya. Wani ma da an je Zaria za a tsaya, ko ba haka ke ba?
Ko kwanar Dawaki ma, in an je ana zuwa kwanar Dawaki ma wataƙila sai an tsaya, ko dole tsaya yadda za a yi sai an ɓata lokaci. Wasa ka haɗa sallah? Mai dalilin ka cewa aka yi in za ka yi tafiya, kuma sanda za ka yi tafiya lokacin sallah ne take haɗe da lokaci, kamar magariba da isha, kamar azahar da la'asar, sai ya zama in ka tafi ba za ka tsaya ka ba da su ba har sai rana ta faɗi. Kaga ta zama maka me? Ƙara'i. To sai aka ce an halatta ma ka jawo la'asar ɗinka a yi ta farkon azahar, sai ku tafi, daga nan ka ƙara tsayawa sai rana ta faɗi. Ruhusa ce aka yi maka. Amma kai da kake da yaƙini sai an tsaya a Zaria in ma ba tsaya a kwanar Dawaki ba, sai an tsaya a Kaduna in ma ba tsaya a kwana a Zaria ba, sai an tsaya a Suleja in ma ba a tsaya ko a Kaduna ba ko Lakwaja, sannan ka ga haba ala gafarta malam, kafin magariba sai ga tsaye tsaye da za ku yi sai Allah. To amma duk ka kasa tsayawa a ce ka tsaya ka ba da sallar farilla a lokacin ta saboda tsaban neman sauƙi. A rashin fikihu ne yasa duk masu ba da fatawa akan hakan la'alla ba su karatun fikihu ba, sun dogara da wayancan hadisai ne da muka karanta na Muwaɗɗa ko da kuma hadisan da muka karanta, abin da muka karanta a Bulugul Maram, da cewa ana iya haɗa sallah da sauransu. Amma fiqhun lubbin abin ga yadda ake haɗa sallah, ga dalilin da yasa ake aikatawa. Saboda su malamai wanda suke ba da fiqhu sai sun duba sababin wurudul hadisi. Yasa akwai malaman da suke rubuta maka ce fiqhul hadisi, akwai wanda za su yi sharhul hadisi, akwai wanda za su yi takhrijul hadisi. Ilimi ne ya fi ɗari a ilimin hadisi, fanni fanni. Akwai sabtun rijali, sabtun rijal ma a gwada mazajen isnadin hadisin a ga sun cancanta a yi magana a kansu, bare isnadin a kalle shi. Sannan akwai wanda kuma ake musu rajihi da marjuhi, su ahalu tarjihi ne kawai. Sannan kuma akwai waɗanda su gaba ɗaya as-sihhatu suke kalla kawai, wa dhi'af, matsayin kawai su inganta hadisi ko su raunana hadisin. Duk ilimai ne ga sunan ilmoma masu yawa da ake a cikin ilimin hadisi. Sai ka kai kimma a ciki sai ka zama malamin fiqh.
نعم.
Sai ka je kimma, shi yasa zaka Imam Malik da ya kai kimma sai zama malamin fiqh, Abu Hanifa da ya kai kimma sai zama malamin fiqh, Imam Shafi'i da ya kai kimma sai zama malamin fiqh, har ya fitar da usuli a ciki. Imam Ahmad bin Hanbal da ya kai kimma ilimin hadisi, Imam Ahlus Sunna ake ce masa, sai ya koma kuma malamin fiqh. Kawai fatawa ake kuma fiqh ake yi. So da an kai kimma gayar abin ake tacewa, kamar gasara ce. In aka yi markaɗe ba tacewa ake matsewa ba, sai ga dusar amfani ce da ita, ga kuma lubbin an tsiyaye sai a amfani da shi. To shine madarar, shine fiqhun. Kawai a baka cewa wannan wajibi ne, wannan mustahabi ne, wannan karahiya ne, wannan mandubi ne, fiqhu ne yake maka wannan. Sai ya kalli wancan hadisan sai ya tsatsame, sai ya tsatsame, sai ya tsatsame, sai ya fitar. Babu abun banza a cikin sa. Yadda ka ga riɗi, ka san riɗi ko? To yadda ka ga riɗi haka ilimin hadisi yake, ba abun yarwa a cikin sa, komai mai amfani ne. Kawai dai in ɓangaren ka bai zo ba to ba za ka iya ganewa ba. To da idan mutum ya tashi a sallah mai wakaci wadda take haɗe da lokaci, ka ƙarshen lokacin muhtarin azahar shine farkon muhtarin la'asar, to irin wannan sallolin zaka ce ba laifi ka jawo ka haɗe a farkon lokaci sai ka yi ta.
نعم.
Wa kazalika al-maghribu wal isha'u, haka nan ko to walil maridi, haka nan ana iya haɗa sallah lil maridi ga mara lafiya.
نعم. وللمريض. نعم. أن يجمع إذا خاف أن يغلب على عقله.
Mara lafiya da yake rashin lafiyar da in ta zo sai ya suma, to kuma gashi a cikin lalurar sai azahar ta yi, sai yake tsoron yanzu ƙarshen ta bayan ya idar da azahar ɗin nan in ya suma ba zai farko ba sai bayan sallar isha'i. Kaga la'asar ta me ta sauka a kansa, to ya iya haɗawa tun da yanzu yana cikin lafiya da ya tabbatar zai iya samuwa da wannan lalurar, to sai ya haɗa magaribarsa da isha'i ko ya haɗa azahar ɗin da la'asar a farkon lokaci. Wannan ba ruhusa ba ce ba? To ba a kiyasi akan ruhusa. Ka ce ai ma tafiya zan yi dan haka bara in yi sauri in yi tawa, an ba wa mara lafiya. A'a, ba a kiyasi akan ruhusa.
نعم.
In ya ji tsoron hankalinsa zai fita to sai ya yi sallar tasa inda zawali, Lokacin da rana ta yi zawali sai ya haɗa azahar da la'asar.
عند الزوال. وعند الغروب.
Sanda rana kuma ta faɗi sai ya haɗa magariba da isha'i.
نعم. وإن كان الجمع
Arfaqa bihi libaɗanin wa nahwihi. Ko da yake malam ya ce shi jam'in da zai haɗa arfaqa ya fi masa sauƙi a wajen mara lafiya libaɗanin saboda yanayin cikinsa wa nahwihi ko makamancin wannan.
نعم. جمع وسط وقت
Waƙatin zuhuri, to sai ya yi sallar a lokacin tsakiya azahar. Lokacin tsakiya azahar sai ya yi azahar ɗin ya jinkirta ta zuwa tsakiyar lokaci, sai kuma ya jawo la'asar ya yi idan yana tsoron kamar yawan ɓacin ciki a tare da shi.
نعم. وعند غيبوبة الشفق.
To haka nan a iya haɗa a wato sallah lokacin da shafaƙi yake kusa da ɓuya, lokacin da yake ɓuya a sama sai ya haɗa magariba da isha'i.
نعم. نعم. والمغمى عليه.
Amma fa ka sani duk wanda aka tafi kan da hankalinsa yana cikin rashin lafiya,
لا يقضي ما خرج وقته في إجماعه.
fi ijma'ihi, ba zai rama sallar da ta tsere masa sanda ke cikin wannan rashin lafiyar ba. Ya suma a farkon lokacin azahar ko 15 rana ba a yi zawali ba sai ya suma, bai farfaɗo daga suman ba sai da aka yi sallar magariba. To yanzu da azahar da la'asar da an yafe masa. Rufi'a an hummatil khada wan nisyan wa mastakrihu alaihi. An ɗaukewa al'ummata abin da yake ya wahala a gare su, sai ya kawo mai mantuwa ko tilastawa ko kuskure, to an yafe wa mutane. To a wajen wannan man wato haɗa udin ko nisiyanu ko ikirari sai aka riskar da rashin lafiya.
نعم.
Suka ce to ai mutumin da yake cikin rashin lafiya har ya wuce lokacin sallan ma bai yi ba, kai ko da bacci suke kamar yadda Ibn Taymiyyah yake faɗa, in kai bacci lokacin sallah ya wuce, in ka tashi ba sai ka rama sallah ba. Shi Ibn Taymiyyah in lokacin ya wuce, inna salat kana ana nuna kitaban mawquta, in ta wuce maka ba kai ba, in za ka yi dubu ba za ta rama ta ba. So da kawai ka bar ta kai istighfari a wajen Ibn Taymiyyah. Malikawa suka ce a'a, karama ta, dan Annabi sallama ya umarci Sayyidina Ali ya rama sallah. To ashe ku a rama ta din da ba za a rama manzo Allah zai ce me kar a rama. To Ibn Taymiyyah ya ce a ai tunda aka ce ga lokacin ta, in kai dubu ba lokacin ta wata ba. So da ka ba magana karama. Malam fiqh suka ce a mutumin da yake cikin halin rashin lafiya, saboda lokacin ai ba shi da hankali. Idan ya zama yana cikin rashin hankali to ai sallar ba ta me ba, ba ta wajaba a kansa ba. Tana wajaba ne akan me baligi aƙili. To kai baka cikin hankalinka, kana cikin sirri da baka san me kake ba, to baka rama wannan sallar ba, an maka afuwa.
نعم. ويقضي ما أفاق في وقته.
Amma zai rama abin da ya farka a cikinsa na lokaci.
نعم.
Yanzu mutumin da ƙarfe 12 rana aka buge shi bai farka ba sai bayan an yi sallar magariba, to yanzu azahar da la'asar ta sauka a kansa, amma magariba da isha ta sauka a kansa. Shi yasa a magariba da isha'i tana nan a kansa sai ya yi ta, saboda ya farka a cikin me lokacinta. To a nan malamai sai suke fitar da larabi wajen takwas haka, da ƙasar dai da na iya sai na fitan mana, amma dai zan faɗa shi da baki. Mutumin da ya rage a sallar ya shiga cikin maye sai ya farka, sanda ya farka gwargwadon ya yi tsarki, ya yi alwala, ya yi sallah raka'a biyar, rana za ta faɗi. To yanzu da azahar da la'asar duk suna kansa, suna kansa. Hali na farko. Idan ya farka gwargwadon ya yi tsarki, ya yi alwala, ya yi sallah raka'a huɗu, to yanzu azahar ta sauka, magariba la'asar ita kaɗai tana nan a kansa sai ya rama ta. An fahimta? Idan ya farka gwargwadon abin da zai iya yi kurum tsarki, babu wani abu da zai yi, to da azahar da la'asar duk sun sauka a kansa. Amma idan ya rage gwargwadon zai yi tsarki ya sallah raka'a ɗaya, to la'asar Ita ma nan ta hau kansa. An bayyanta? To haka kuma ita ma magariba, in ya farka, sanda ya farka bai wuce gwargwadon a ce shafaƙi ya rage zai ɓuya, zai yi sallah kamar yadda aka ba da wancan misalin, ya tsarki, ya yi alwala, ya sallah raka'a huɗu a raka'a biyar, to magariba da isha tana kansa. Magariba da isha tana kansa. In ko ya zamana sanda zai farka ya farka bai wuce sallah raka'a huɗu ba, to kawai isha'i ce ta waje ba a kansa. Alfijir, hudowa alfijir, hudowa alfijir, saboda ai sun yi tarayya, suna da lokaci mai tsawo ko duk lokacin su ne laluri. To haka yake. Ya shiga ciki, ya shiga, ai muguma alaihi ne, mutumin da bai san inda hankalinsa yake kai ba, bai sani ba, an masa allura ya rasa inda hankalinsa yake, bai san a ina yake ba. To wannan in ya farka babu buƙatar a ce wajibi sai ya rama wannan sallolin. Shi yasa in za a shiga lokacin tiyatar kuma ga lokacin azahar ta yi, to sai azahar ɗinsa ya yi la'asar. In ma ya wuce dai shi kenan, shi ba abin sa bashi, sanda lokacin ma ya zo tuni ya aika da la'asar ɗin tasa. Eh, ga mai imani fa kenan.
مما يدرك منه ركعة
Daga irin abin da zai iya bashi dama ya riski raka'a
فأكثر من الصلوات.
ko mafi yawa daga salloli. To alhamdulillah, sai mu tashi kazalikal haid. To ita ma mai haila haka hukuncin yake. Na'am, tambaya ce Alhaji Muhammadu. Na'am. Na'am.
Allah ya sa yana cikin hauka kuma sai wanke.
Na'am.
To sallar ta ba zai
Ba zai aika wuce shi sanda ba shi da hankali, addinin bai wajaba a kansa ba. Yawwa, ai addinin bai wajaba a kansa ba.
Ba aka mana.
Na'am.
Kuma aka doki mutum. Ai
Aka
aka doki mutum ai
Aka doki mutum har yayi inzali saboda zafin duka. Eh, yanzu wannan tsarki kawai zai yi. Tsarki kawai zai yi. Ai shi ana yin wanka idan mani ya fita da sababin fitar mani, amma sai aka kabalta shi, sharaɗi ne da jin daɗi. Sharaɗi fitar mani ya zamanto da jin daɗi, sai ya lazumta masa wanka. Amma idan ba don jin daɗi ba ne, azaba ce ta fito da mani, to yanzu kawai tsarki zai yi, alwala ya sallarsa. Ko mutum ya faɗo daga doki, ko mutum ya faɗo daga sama, ko mutum ya haɗari, zafin wannan hammani ya fito masa, to ba wani magana wankan janaba a nan. Kawai tsarki zai yi, ci gaba da ibadarsa. Saboda abin da ya fito da abin ba a al'adance ba ne ba. An fahimta? To Allah ya ba mu gane. Salli ala sayyidina
والخاتم ما سبق
wa ya hadi ila siratika ali haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim.
سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله.
Na'am.
بسم الله الرحمن الرحيم.
To Bismillahir rahmanir rahim. Riyadus salihin.
وعنه قال
An karɓo daga gare shi dai, Allah ya ƙare da gare shi, ƙala ya ce
قال رسول الله صلى الله عليه وسلم
manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce wato sayyidina Abu Sa'id al-Khudri, hadisin na sayyidina Abu Sa'id al-Khudri ne, Allah ya ƙare da gare shi, yake cewa yushaku an yakuna khayra malil muslimi ganamun, ya kusanta a ce mafi alherin dukiyar da mutum zai tsuririta ya tanada ba ta wuce dabbobi ba.
يوشك نعم نعم.
Irin 'yan kajinka ko kana kiwon kaji, ya ishe ka ka rayu lafiya, hankalinka a kwance, in ba ja'iha ce ta shigo cikinsu ba. To sai dai a iya fidda zakka ko babu zakka a cikinsu.
نعم.
Game da mutum da yake kiwon kaji, yake da gonar kaji a yanzu, da abin da aka lissafa na kayan zakka ba sa ciki, dabbobin da aka lissafa ba sa ciki, bari ma dai a cikin dabbobin babu mai tsuntsaye. To ita kuma kaza tana cikin su, to kuma tana daga cikin abubuwan da suke ba da kuɗi. Yanzu idan kana da kaza akalla a ce guda 5,000 ce, ba da yawa ba, 5,000 ba da yawa ba, aƙalla a kullum baka samu kuɗi ba, aƙalla za ka iya samun 150,000 aƙalla in kana kiwon kaza. Haka ne, Dakta? Kuma kai yawwa yi a ina son tsohon aƙalla kullum kaga kuwa in ka lissafa 150,000 sau 30 ya zama miliyan A 4,400,500, 4,400,000 a wata. To idan ba manyan likitoci ko farfesoshi ba, wane ne zai samu albashin 4,500,000 a wata a kwana 30? Iya 5,000 kawai ta ishe ka. To sai kake yin ta kuma duk wata ɗin na ce miliyan 4 ma da sa 500,000 ta ƙare. In ka lissafa ta sau 12 a wata ɗaya, kana da wanda za ka iya yin zakka da shi. To ko duk miliyan 4 ita za ta koma dubu sau 12. Sau da haka nawa kenan? Miliyan a'a
48.
Miliyan 48 a shekara. A shekara ba. Kuma suna nan kajin ba su lalace ba. Kuma sai ta shekara ɗaya da rabi tana baka wannan kuɗin. Sannan kuma ka zo ka fitar da ita ka sayar da ita. Duk ba sai mutum ba kasuwanci ba ma ya dawo nan? Eh? Sai dai ciyarwar ce kuma. A to a dama ai da kuɗi za a nema. Aka ɗan tanadi wani kuɗi ko gidanka ka sayar sai ka sayi wani filin ka fara. Ka fara gidan haya. Duk inda aka shekara za ka samu abin da za ka sayi wani gida. To kaji ba ana ma ba da gidajen haya. Harka hanya ce mai sauƙi ta samun kuɗi da mutum ya mai da hankali. To a yanzu ita yanzu wannan me zakata? Duk wata kana da miliyan 4, me zakka a ciki? Ai kiwo ne, alheri ne. Kuma in kana yin ta kiwon in za ka yi ma sai ga an ce ma kifi ma ba sai ka sai abinci ba. Shi kansa wannan kifi a riba za ka sa shi. Kashin kajin shine abincinsa shi kuma. Saboda sai ka zo ana kilo kilo, sannan shi kansa kashin in ka tarkata ka ajiye sai ga ana cewa duk kaza miliyan kaza a iya kashin kajin jarin wani ne. Shi yasa ya kusanta mafi alherin dukiyar mutum ta zama ma dabbobi ne. Gashi kamar da yadda aka faɗa ɗin nan. Yattabi'u biha sha'afal jibali, ya riƙa bibiya gefen kwazazzabai na duwatsu ya ita, ma'ana ya kaurace wa mutane ya bar cikin gari, ya fita daga cikin mutane kawai ya koma cikin gari. Yanzu kiwon kajin ba wajen gari yake fita da Allah, sai ka fita daga gari can kai nesa da mutane, sai ka je ka wuni a gonarka, sai yamma ta yi sai mutum ka ga ya dawo, kai ka ce dan kasuwa ne, ya canja mota, ya yi hankalinsa a kwance yana mu'amalarsa. Sai ya gan shi da kwandon kaji niki-niki da kwaya-kwaye yana ta yawo ana siyarwa.
ومواقع القطر.
Ko ka gan shi a guraren da ruwa yake taruwa saboda dabbobinsa su je su sha ruwa.
نعم. يفر بدينه من الفتن.
Duk wannan yayi dan ya kuɓuta daga addininsa daga fitinar zamani. Yanzu ka ji wata kalmar da ta fitar da kai daga imani. Yanzu ka ga abin da zai sabauta maka zunubin da zaka kasa bacci a kansa. Rawahul Bukhari. Wannan kaga yana nuna mana cewa dai mutum ya lazumci Allah, sannan ya ja jiki daga mutane. Kaɗan amfanuwa da cakuɗa da mutane take zamantowa alkhairi. Idan kuma mawadata ne masuturta wanda suka ɗauki duniya ita ce komai, to in ka zauna da su sai sun dilmiyar da kai. Man nama ilal ashrari nama wa fi qamisihi ne sillun wasu uban. In dai za ka zauna tare da su to za sun dilmiyar da kai Allah, sai ka zama irinsu, domin jalasa jalasa. To in ka zauna da na Allah, kullum zuciyar sai ce ta harba maka tafi wurin Allah. In ka zauna da ɗan duniya kullum sai ta sa maka sha'awa, ko baka da ita sai tunani ya fara canjawa. Allah ya kare mu. Sai sa kowa ya nemi irinsa, kowa ya nemi irinsa ya zauna lafiya da shi. Yawwa.
وشعب الجبال.
Sha'abar jibali a alaha, saman duwar wasu.
نعم. وعن أبي هريرة.
Daga Abu Hurairah Allah ya kare da gare shi ya ce, daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallama annabi ya ce,
عن النبي صلى الله ما بعث الله نبيا إلا رعى الغنم.
ai ba wani annabi da Allah ya aiko sai da yayi kiwon dabbobi.
نعم. فقال أصحابه.
Sai sahabban manzo sallama suka ce, a har kai ma kai kiwon dabbobi ya Rasulullahi?
وأنت؟ قال.
Sai manzo Allah ya ce, na'am, na yi kiwon dabbobi mana.
كنت أرعاها على قراء لأهل مكة.
Qararida. Ai ina yin wannan wato ainihin kiwon dabbobin ga waɗansu 'yan dinarai, 'yan ƙananan kuɗi Na mutanen Makka, a biya ni lada. Ashe ba a son mutum ya zauna zaman banza. Kaga mutum ƙato garjejiye bai da sana'a. A ba alga ta mala. Annabin Allah ya yi sana'a, kuma ya yi ne don ya koyar da mutane. Saboda shi abincin ba damun tsaye ba, inna ma abitu inda rabbi yut'imuni wa yasqini. Amma ce tare da haka na yi kiwon dabbobi kuma ana ban lada. Me yasa ba za ka tashi kai sana'a ba? Leda fiya wuta fa yanzu a garin nan jari ce ko? Roba ta lemo da ake sha a jefar jari ce. Kwali da ake zubarwa jari ne. Aiki na ƙarfi gashi nan jari ne. To yi ƙoƙari ka nemi sana'a, kuma sana'ar ka nemi ta arziki ba ta cin abinci ba. Amma ya ga mutum zankalele shekara 40 wai yana zaune bai da sana'a, wai bai da sana'a, jira yake wa ko a ɗauke shi aiki a bashi naira 10,000 ko 12,000 a kwana 30. Wai shi ne sana'arsa, wai shi ya samu aiki. A wahala ne, wahala ne. Ka tashi ka nemi sana'a. A sosai. To duk sana'ar da ba za ka iya kyautar 50,000 a ciki ba, ai ba sana'a ba ce ba. Sana'ar cin abinci ce, ba ta arziki ba ce. Shi yasa zai wahala ka ga ma'aikacin gwamnati wai mai kuɗi. In dai da aikin gwamnatin ya tsaya, zai wahala ka gan shi da kuɗi. Yana aikin gwamnati kuma mai kuɗi? Sai dai haka kawai ka yi ga to albashin kai yanzu an baka albashin 70,000, wa za ka bawa? Kai ma bata ishe ka a gidanka ba. An tashi za a yi bikin ɗan uwanka, ka yi kukuta ka bashi 10,000, amma gani yake baka kyautata masa ba.
Ana 70,000
10,000 sai ta wannan 10,000 da ka bashi sai ta zama maka bashi, kai ma sai ka yi ƙoƙari za ka cike ta.
70,000 ma.
To yanzu wannan za ka ce masa wani mai arziki ne?
70,000 ma ga mai
Ga mai iyali nawa take? Da ka sai buhun shinkafa guda ɗaya ta ƙare.
Ba za ta yi ma.
Da ka sai buhun shinkafa, ka sai taliya da indomi, kuɗin 70,000 ta ƙare.
Ba
In ba bashi.
Yau da gobe kuma ba.
To da kuma wani can yana jira, to ka ce wannan sana'a ce ta neman abu, ta neman arziki? A ta neman abinci ce. Ko mutum yana wanki da guga kuma ordinary irin namu. Kullum kana ƙarar da ƙarfinka kana samun kuɗi, wata ran wallahi ba za ka iya wankin ba. Ko duk sanyi ya shige ka ya kama ka. Je ka inda ka samu cikin inda suka samu ci gaba, ai ba irin wannan sana'o'in. In wanki da guga za a kamfani ne, inji ne zai yi, zai matse, zai shanya, kawai ga abun guga, minti ɗaya in ka danna faf faf ka goge kayan. Saboda ka ranar ɗaya sai kai kaya 100 ko sama da haka, ko kowanne za a baka nawa za a baka akai. Sai ganka a rana ɗaya kai kaɗai da wannan iya abin da kai ɗin, sai ganka kana da wata 10,000, 20,000 taka ce ta kanka bayan duk expenses ɗin da ka cire. To in kana samun 20,000 a kullum, in ka haɗa a wata nawa? Kusan 100,000 nawa a wata ba? 20,000 wajen 600,000 ba a kwana 30. To 600,000, alga ta malam, ko da profesa ake bawa ita a Najeriya? Profesa nake gaya maka. Sana'a ka ta wanki da guga ma ta baka abin da ba za a bashi albashi ba in ka inganta ta, ka mutunta ta. So kai sana'a ta neman arziki ba ta cin abinci ba. Ko shushana mutum yake, wai shushana yake, to arziki yake nema na? A abinci yake nema. Ba wai ana kushe sana'a ba ne, amma kai a matsayinka ka yi tunanin wace sana'a ce za ta riƙe rayuwarka. Yau in ba wannan sana'ar za ka iya tsayawa kai rayuwa? In iyali ya maka yawa, sana'a za ta riƙe ka? In wani abu ya taso maka za ka iya yi da damar ka ce ba take karewa, shekarunka ne suke karewa. To yi tunani wace sana'a ce taka. Sana'a da in baka zo ba ka ci ba sana'a ce? Za ka yi tashi nemi sana'a ta neman arziki, ba wai sana'a ta cin abinci ba. Kana samu ka cinye goma sai ka fita, kuma da ƙarfinka kake yi, ƙarfin yana ƙarewa, magana ta ƙare maka wallahi, ba mai taimakon ka. Sai ka tashi a nemi sana'a, tashi a nemi sana'a. Yawwa, ko bulo ne mutum ake yanzu na akwai injin da zai buga maka bulo 100 cikin minti 5. To bulo 100 ba sai a wuni ana yi. Ko nawa za a ba ku huɗu ko biyar. Yau kai kadai za ka yi bulo 100 a cikin minti 5. To da ka rana a kenan za ka iya yin bulo 10,000. Ba ya fi ba?
Kaga sana'a ce kake ta, ko ka wahalar da jikinka ba, sannan ko ka samu wani amfani mai yawa da zai taimake ka. To duk irin wayannan ya kamata shugabanninmu su kula su gani, kada mutanenmu su zo girma ya kama mutum babu sana'a ya zama liability a cikin al'umma. Ga lalura fa babu wanda zai iya ɗauke masa, ga nauyin iyali ya tara, sai dinga bin gidan yan uwa, da Allah taimaka biya wani kuɗin makaranta, a taimaka da Allah a bani abu. A'a, da kake da ƙuruciyar me kai? Kai dai baka tsaya ka yi karatu ba, bare ka sa ne za ka samu wani amfani na rayuwa, ba za ka iya wani kirkira a sana'ar da kai baka kirkiran mata mafita a cikin ta ba. Kullum jiya yau sana'ar da kake yi, in walda kake ita dai kurin walda kake yi, kawai walda kake yi kullum ita kake yi. Akwai walda da in kai sai a baka miliyan 1 walda kur, irin walda nan ta jiragen ruwa da ake na ƙarƙashin teku, walda ce. Saboda haka mutum ya samu sana'a kuma ya buɗe tunaninsa wace sana'a ce za ta kai shi gaci, wace sana'a ce, ba wai kawai in sana'a ci abinci gobe zan kasa samu ba. Allah ya ba mu fahimta, Allah ya ba mu gane, sai haƙuri, Allah ya ba mu dacewa. Allahumma salli ala
سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله.